بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات. هو الذي أرسل رسوله بالهدى والبينات وعذبه بمن أنكر به بالمعجزات. أنزل التوراة والإنجيل والزبور أتمها بالآيات. علام الخفيات، باعث الأموات، سامع الأصوات، والنظر إلى وجهه نهاية الغايات. والصلاة والسلام أتمان الأكملان على الأفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar godiya, mai kowa mai komai, wanda da ikonsa ne ya kaddara sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na Abubakar na Siddiq a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2026. Yau zai kasancewa zama na biyar a wannan majalisi mai albarka, a kuma wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Fatan da muke, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin ‘yantattun bayansa da ake ‘yantarwa daga wata zuwa aljanna. Abinda za mu faɗa, Allah ya sa mashi albarka. Kuskure kuma da za mu yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Jiya mun tike a ƙarshen Suratul Adiyat ko? Suratul Zalzala? Abu mai ta ba. Jiya mun tike a Suratul Adiyat ƙarshenta. Yau da iko Allah za mu tashi akan Suratul Azzalzala ko kuma Suratul Zilzal. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها. بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
ومن يعمل
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawarta, wa akhrajatil ardu asqalaha, kuma ƙasa za ta fitar da abin da yake nauyi a cikinta. Wa qala al insanu malaha, mutum a lokacin zai ce me ya same ta ko wannan ba mu santa da haka ba. Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan rana za ta faɗi labarinta, bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka ne yayi umarni zuwa gare ta. Yawma izin, a wannan rana ne, yasduru nasu ashtatan liyurau a'malahum, mutane za su fito daban-daban domin a nuna musu ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata wani aiki gwargwadon nauyin zarra na alheri, yarahu, zai fa gan shi. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, haka nan duk wanda ya aikata gwargwadon nauyin zarra na sharri, shi ma dai yarahu, zai gan shi. Wannan sura madaniya ce, duk da akwai sabanin malamai akan ta. Sura ce wadda ta sauka a garin Makka. Dalilin wannan saukar sura, malamai sun yi bayani daban-daban. Wasu daga cikin irin su Ibn Kasir da Imam At-Tabari suka ce hadhihi sura tudhakkiru zalzalatil ardi yawm al-qiyamati wa ma yakunu min ahwaliha. Wannan sura ta sauka ne akan bayani akan girgizar ƙasa da za a yi a lokacin da aka yi busa ta biyu ta tashin kiyama, saboda akwai wasu daga cikin Yahudawa da kahuran Makka, kamar da muka yi bayani jiya, suna ganin cewa babu maganar tashin kiyama, idan an mutu to ba za a tashi ba. Suna wa manzon Allah inkarin haka. To shine Allah ya saukar da wannan sura domin ta yi musu bayani akan abin da ya shafi cewa babu shakka na kiyama za ta tsaya. Dalili na biyu daga cikin dalilan saukar ta, kamar da Imam Sa'adi ya kawo, wani mutum ne kullun shi talaka ne, ba shi da kuɗi, a talaka yake, to ana yawan neman taimako wajen shi, almajirai na zuwa gurinsa neman sadaka. To sai yake rena abin da Allah ya bashi, yana ganin to ai shi Allah bai ma bashi wani abin da zai taimaka ba. An gane karatun? Ma'ana akan zuwa gurin shi neman taimako, za mu iya cewa kamar almajiri na bara gidan shi, yana ganin to shi ma wani ɗan ƙaramin almajiri ne, shi ma bai fi ƙarfin a bashi ba, da haka ba zai ba da ba. Da haka ɗan abin da Allah ya bashi kullum shi kaɗai yake cinyewa, har yau har gobe kullum hujjar shi, shi har yanzu bai wadatu ba, bai da wani abin da zai ba da, da haka bai sadaka. Na biyu, shi ko mutumin guda yana aikata aikin sabo irin su ƙarya da annamimanci da gulma, yana ganin wannan abin ba wani abu ba ne. To shine Allah ya saukar da wannan sura yana bayanin cewa za a tada kiyama, kuma duk abin da ka aikata na alheri ko da ya kai ƙwayar zarra zaka gan shi fa. Hakanan duk abin da ka aikata na sharri ko da ya kai ƙwayar zarra, kar ka ƙarami ne a gurin Allah, babba ne. Yasa Allah ya ce wa yahsabunahu hayyinan huwa 'inda Allah azim.
wa ويحسبونه حينا وهو عند الله عظيم.
Zaka ga mutum yana ganin al'amarin ɗan kaɗan ne, wa huwa 'inda Allah azim, Abun kuma sai yayi girma a wajen Allah. Yanzu ka dubi wata karuwa, ana cewa namiji ne, da ishirwa ta kama shi, ya shiga rijiya ya sha ruwa, da ya fito sai ga kare yana lasar bakin rijiya, ya ce kad ma asabani faqad asaba hadha kalb. Abin da ya kama ni na ishirwa yasa na shiga rijiya na sha ruwa, shi ya kama karen nan. Yace ban ga ta zama ba, sai ya ƙara komawa cikin rijiya, ya ɗauko ruwa da rigarsa ya ba wannan kare ya sha. Kaga idan aka ce an ba kare ruwa an sha, kai kana ganin shi wani aiki ne babba, amma a gurin Allah sai Allah ya girmama abin da wannan bawa yayi. Sanadiyar wannan tausayi da ya kama shi na jin kai, ya ba kare ruwa, Allah ya tausaya ya kashi aljanna. Kaga kenan so da yawa karkare na aiki alheri, so da yawa abin da kai kare na din wannan, wallahi dalilin shi Allah ne zai ka aljanna. Haka nan so da yawa wani abu da kare na, dalilin shi Allah zai ka wuta. Shi yasa hadisi yana nan kamar yadda Bukhari ya waito da Tirmidhi, annabi ya faɗa lallai mutum zai faɗi wata magana la yara fiha ba'asan. Mutum zai faɗi wata magana yana ganin wannan maganar ba komai bace. To dan na faɗi wannan maganar menene? Annabi ya ce yulqa biha wajhahu fin nari, za a jefa huskar shi a wuta sanadiyar wannan kalmar da ya faɗa. Haka nan mutum zai faɗi wani aiki na alkhairi na magana, ko ya aikata aiki alkhairi, yana ganin ma ba wani abu ba ne, sanadiyar wani aiki alherin Allah ya karɓe shi, Allah ya kai shi aljanna. Kisa annabi ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka rena aikin alheri ko da ƙarami ne, walau an talqa akhaka biwajhin talaq. Annabi ce ko da zaka ga mara dan uwanka ka sakan masa huska kai dariya, wannan ma aikin alheri ya kakkare na shi. To saboda haka wannan mutane guda biyu, ɗaya yana rowa, yana ganin Allah bai bashi abin da zai ba da ba, ɗaya kuwa yana aikata sabo yana renawa. Sai Allah ya saukar da wannan sura domin yayi bayanin cewa duk wanda aikata aiki alkhairi ko da na ƙwaye zarra ne zai fa gan shi. Haka nan duk wanda ya aikata sharri ko da na ƙwaye zarra ne zai gan shi. Kalmar iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgiza wata, irin wannan kalma ta maimaitu a suratul hajji. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yawma tarawnaha
يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما أرضعت كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
amma arda'at وتضع كل ذات وترى الناس Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati, lallai al'amarin tashin kiyama, shay'un azimun, al'amari ne babba. Yawma tarawnaha, a ranar da za ku ga ita kiyamar, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mace za ta jefar da abin da take shayarwa, bata ma damu da kanta ba, ta kanta zaki. Uwa ta aihida tana shayar da shi nono, ta cilla shi ta jefar da shi. Wata ɗau kullu zati hamlin hamlaha, saboda tsabar wahala mace za ta yi bari na ɗan juna biyu da gare ta. Wataran nasu sukaran, zaka ga mutane suna maye, suna tangadi. Allah ya ce wa mahum bi sukara, ba fa tangadin maye ba ne, ba wanda ya sha giya, walakinna abin da yasa kaga kowa yana tangadi kamar ya sha giya, azaballahi shadidun, azabar Allah ce kawai aka gani. Kaga al'amarin alƙiyama babba ne. Shi yasa a wata sura kuma Allah ya ce idza rujjatil ardu rajjan.
إذا رجت الأرض رجا.
Wa bussatil jibalu bassan.
وبست الجبال بسا.
Allah ya ce idza rujjat, arrajju at-tahriku shadid, idan aka girgiza ƙasa rajjan, kai malam kaji kalma fa, iya girgizawa ta yi daidai da wannan iza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ya ce wa bussatil jibalu, aka girgije aka nike duwatsuna, bassan, iya nikewa, duk ƙarfin dutse zai koma kamar abdiga. Dan a nuna maka ahwalin wannan abin da zai faru kiyama ba ƙaramin aiki ba ne. Yasa wata aya Allah ya ce Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Allah ya ce wa humilatil ardu, za a zo a nannade ƙasa irin yadda ake nannade tabarma, wal jibalu, su kuma duwatsu, fadukkata dakkatan wahida, za a nike su nikewa ƙwaya ɗaya. Addakku alkasri wasaqu shadid. Idan aka ce dak, a nike abu, a turmusa shi, a murza shi, a murza shi, da abu ne yake a dunkule sai a murza shi. To haka za a wa duwatsu gaba ɗaya, a murza su gaba ɗaya, su kuma kamar a tuka. Kuma Allah yake faɗa, kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Me za a zo da ita? Waji'a yawma idin bi jahannam.
وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Suratul Fajr, Allah ce kalla, a'aha, ba su labari, iza dukkatil ardu dakkan dakka, idan aka nade ƙasa, aka nade ta, aka kwashe, aka nannake, aka murje abin da ke cikinta na duwatsu, dakkan, iya turmusawa, iya murjewa, kuma aka ƙara dakkan, aka ƙara murjewa. Wato ka kalla Qur'ani, duk inda ake magana akan ayoyin kiyama, zaka ga ana magana ne da wani lafazi mai kaushi, dan a nuna maka al'amarin nata mai ya huce hankalin mai dan adam. A wata sura kuma Allah ya ce yawma tamuru sama'u mauran wa tasiru aljibalu sayra.
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
Allah ya ce yawma tamuru sama'u mauran, a ran kiyama tamur, kalmal almauru al-ittirabu shadid. Idan aka ce almaur, abu ya girgije, abu ya tsatsage, ya faɗo kamar ɓaɓɓariya, wannan abin na ƙasa na laka da take ɓaɓɓarewa. To haka sama, Allah ya ce yawma tamuru sama'u, dukkan sama duk ƙarhinta, ran kiyama daga ayi busa ta biyu, tamuru sama'u mauran. Ka fahimta a larabci, idan aka faɗi abu aka kawo bisigatil mubalaga, a nuna maka abin zai yi da kyau ne. Tamuru sama'u, sama za ta tsatsage, mauran, iya tsatsagewa. Yasa Allah ta idza sama'un shaqqat.
إذا السماء انشقت.
Wa azinat li rabbiha wa
وأذنت لربها وحقت.
Wa idza al-ardu muddat.
وإذا الأرض مدت.
Wa alqat ma fiha wa takhallat.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa azinat li rabbiha.
وأذنت لربها وحقت.
Allah ta idza sama'un shaqqat, idan sama ta shashshake. Ma ta shashshake a nan gurin ba shakewa na wuya ba, ta tsatsage. Karka ta wani dan agulla. Aka ce zuwa ya gidan harami ya sayi wata riga jallabiya, da ya saya to wuyan nata ya shaƙe shi. Ya zo gurin Balarabe yana kwatanta mishi wuyan ya shaƙe, ya kasa ganiya. Yace kai, sama'u shaqqat shaqqat, ma'ana sama riga ya shaƙe shi. Larabci ya ki zuwa. To ana magana ba wannan shaƙe bace. Ka san da yawa muna fasara Qur'ani da Hausar mu, ba shaƙiya bace. Shaqqat min al inshiqaqi ne, abu ya tsatsage ya babbare, shi ake magana. Allah ya ce idza sama'u shaqqat wa azinat, an ba ta umarni, an ba ta uzuni, li rabbiha wa huqat, da ubangijinta ne ya ba ta umarni cewa ta yi wannan aikin. Wa idal ardu muddat wa idal ardu zulzilat, shine fasarar. Idan kuma ƙasa ta girgije shine muddat. Kaga nan ma Allah ya ƙara faɗin yadda ƙasa ta girgije, da haka al'amarin kiyama ba ƙaramin aiki ba ne. A kuma suratul Nabai Allah ya ce yawma tarjufu al-ardu wal jibalu.
يوم ترجف الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Yawma tarjufu al-ardu, radda ƙasa tarjufu mina ar-rajafu. Idan aka ce rajafu, karkarwa ko kana girgiza jikinka yana rawa haka. To Allah ya ce a wannan rana tarjuful ardu, ƙasa za a girgije ta, za ta yi karkarwa da tashi daga aiki, wal jibalu, har duwatsu gaba ɗaya. A wata ayar a suratu Ibrahim Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, radda za a canza ƙasa da wata ƙasar, ƙasa ce za a nan tana bugan juna bisa juna, was samawat da kuma sallah, wa barzu lillahi al-wahidul qahhar.
Kowa zai biyayya ga Allah ubangijin kowa. Shi yasa radda Allah ya ce ƙasa ƙare aiki, aka nade ta, duwatsu aka nike, sama ta tsatsage, kowa a mace, kowa bai tashi ba. Shi mutuwar ma ta mutu, dan shi ma Azra'ilu za ta ɗauko ranka, ya ɗauko ran shi, baya ɗauko ran shi kuma ke ma mutuwa ta ki mutu, sai zaman to ba kowa. Sai Allah ya riƙa tambaya: limanil mulkul yawmi?
لمن الملك اليوم؟
Lillahi alwahid alqahhar.
لله الواحد القهار.
Rannan kowa ya mutu, annabawa, manzanni, ƙasa an nade, an murkitse abin da ke cikin ƙasa, an nike shi, da motoci da benaye da injinan ku da gidajen ku, duk an murje su, an turmusa su. Sama da wanda suke cikin sama, mala'iku sun razana. Rannan mala'iku su shiga razan da ba su taɓa shiganta ba, domin saman ma za ta tsatsage gaba ɗaya. Allah kuma ya kashe kowa. Azra'ilu Allah tambaye shi, wa ya rage? Ya ce haba ai Allah, ni kaɗai na rage, sai kuma zatinka wanda yake tabbatacce. Allah ce to kai ma ɗauko ranka da kanka. Za a bashi umarni shi ma ya ɗauko ran shi da ran shi. Kaga an gama aiki, mutuwar ita ma ta mutu, ba kowa. Sai Allah ya ce limanil mulkul yau? Ina su wane masu cewa mu za a wa karan tsiya, ai sai mun rama, mu ne ke da ƙasa, mu ke da mulki. Allah ya ce limanil mulkul yau? To ina masu mulki kuke yau? Ku zo mu ganku. Wallahi shiru. Rannan shi mai izzar zai ba kanshi amsa, shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa ala kulli shay'in qadir.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير.
Kuma huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
الملك المهيمن. Subhanallahi.
سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allahu al-khaliq al-bari al-musawwir.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى.
Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
Na'am, huwa al-aziz al-hakim.
وهو العزيز الحكيم.
Wato Allah ya ce to limanil mulku al-yawm? To yau ina mai mulki kuma? Ba amsa. Allah ya gare ba mai amsawa. Lillahi al-wahid al-qahhar. Allah sai ba kai shi amsa. Ai yau mulki zuwa gare ni, ni Allah al-qahhar, gagara kowa. Yasa wallahi dan adam ba kowa ba ne shi. Kar ka ɗauke ga kowa. Duk wani mulki da ka sani, da wata takama, da wata barazana, da mulkin kama karya da ake a duniya, wallahi za a waye gari shiru, kowa ya mutu, ba kowa, ba kowa. Allah zai ce to ina masu mulki, ina masu takama? Shi sa kaga ana hayaniya, wallahi Allah ne ya ƙyale ka, Allah ne ya ƙyale ka ta hayanil wannan. Yanzu ya ɗauki ran kowa, kuma kowa babu shi. Sai Allah ya wa kanshi kirari, ya ce lillahi alwahidul qahhar. Yasa a wata sura ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Shine Allah sai ya zano sunayensa: al-maliku, al-quddus, as-salamu, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Subhana amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliq al-bari'u al-musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wal azizul hakim. A taƙaice dai mulki zai kuma ga Allah shi kadai. To a wannan rana, idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgije ƙasa girgijawarta, wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Duk wanda suke cikin mutane, ƙasa ya ta huddo kowa. Da ran nan yanda za ta huddo uranium, haka za a huddo ɗan adam da kaburruka, haka za ta fanduma kowa, kowa ya tashi. Haka kuma arzikin da ke cikin ta gaba ɗaya, haka za ta bubbugo shi, kowa zai tashi. Wannan bayani ya gabata akan haka. Wa qala al insanu ma laha, dan adam zai ce me ya same ta? Saboda dan adam a yanda ya sani shi bai san kasa da abin ba, zai ga abin mamaki nan. Malaha, me ya samu wannan kasa haka? Sai Allah yake cewa yawma izin, a wannan rana, tuhaddisu akhbaraha, kasa za ta ba da labari akan abin da aka yi akan ta. Ran nan ne kasa za ta faɗi an taka ni, an yi kaza da ni. Kuma wallahi kowa sai kasa ta ba da shi da akan shi. Shi sa annabi yake cewa idan kun yi nafila ku canza guri. In kai nafila nan, ana so ka koma can guri kai wata. Ma'ana idan an yi sallar azhar kai nan, sai kana so kai nafila, to ana so ka dan gusa. Ka san me yasa? Ita ƙasa za ta ba da shaida akan ka. Shine yawma idan tuhaddisu akhbaraha. Ran nan ƙasa ta ba da labarin wane dan gidan wane yayi sallah a nan, Allah yayi nafila a nan, gobe ma ya sake yi a nan, ya ƙara nafila a nan, ya koma yin nafila a nan. Duk ta ba da shaida ka abin da ka yi ta. In zina kai, za ta bar shi da kayi zina a kanta. In luwaɗi kai, za ta ba da kayi luwaɗi a kanta.
In zalunci kai, za ta ce Allah yayi zalunci a kaina, ni ne shaida. Tuhaddisu akhbaraha kenan. Za ta ba da labari akan duk abin da aka akanta. Ran nan ne ƙasa za ta kai ma Allah kwantarandi labaran abin da ya faru a samanta, kuma wallahi za ta bi kowa ya ta ba da labari akan shi. Za ta zo kaina ta wani abin da na yi, za ta zo kanka ta wani abin da kai kanka kanki kowa. Na rantse muku da Allah, sai ƙasa ta ba da shaida akan shi, sai ta wa Allah bayanin abin da kai akan ta tukwana, sai ta faɗi an yi kaza a kaina, an yi kaza a kaina, an yi kaza a kaina. Yasa wani ce bi isa lizani, ai ya isa mai zina ma ƙasa ta zo gaba Allah ta ce kai zina akan ta. Me yafi wannan laifi? Me yafi wannan? A kai shaida gaban Allah, ƙasa ta ce kai zina akan ta, ko ƙasa ta ce ka sha jinin wani akan ta, ko ƙasa ta ce ka taka ka yi rawa akan ta, ko ta ce ka taka ka ji gurin saɓala a kanta. Bari ganin kana bin titi, wallahi duk takun da kai ƙasa ta yi recording, ta yi a registry. Yawma natwi samaa
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب.
كما بدأنا أول خلق
كما بدأنا أول خلق وعدا علينا.
وعدا علينا. إنا كنا من
إنا كنا
fa'ilina.
إنا كنا فاعلين.
Mu muka yi malam. Allah ya ce yau manatu sama'a, za mu nade sama ka tsayi sijilli lil kutub, yanda ake nade takaddu, ana nade tabarmu, ko ake nade takaddu, an sajjala ayi komai, an nade komai, haka za a yi. Da haka ita ƙasa da ƙasa ne za ta ba da labarin komai. Ita sama ba saman ta kai rayuwa ba. Dama ita ɗan sama, ita sama da ka ganta ba mai saba Allah kanta. Yasa ba a ce ita za ta ba da labarin abin da aka yi ba. Da ita a saman ta mala'iku ne, babu inda zaka je ka taka kawarka a sama ba ce akwai wani mala'ika ya faɗi na Allah sujada. Shi zaka ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Ita sama cike take da masu tasbihi ga Allah, kowa tasbihi. A sama fa akwai wata ƙofa, ƙofar nan da ka sani wani masallaci ne ko wani guri ne, kullum mala'ika 70,000 ne ke shiga su yi sujada su bauta wa Allah. In suka wata ba mai ƙara bisa ƙara da wasu za su shigo. Haka za a ha ta da kiyama. Da haka ita sama cike take da masu bautar Allah, masu bauta wa Allah a sama sun fi na duniya, kuma su bisa sabawa. Amma ƙasa ta cika da ma'an ta'adda da maƙiya Allah. Shi sa Allah ya kira ta ta ba da shaida, saboda an mai ta'addanci akan ta. Shine tuhaddisu akhbaraha, saboda ita da kanta ne za ta yi. Allah ta ce bi anna rabbaka awhalaha, Allah ne zai mata waye take ƙasa ba mun kwanta ne ba mu labarin abin da kika yi. Wallahi malam, rayuwa ka ji tsoron lahira. Ba maganar wai a lahira ba ƙasa ta ba da shaida kanka. Wala wani koma tashi ta ba da shaida kanshi ba zai sha ba, saboda mugun halin shi da ɗabi'a shi. To ya ga tunanin ƙasar nan da kake tattakawa, ɗan adam yana ganin yana taka ƙasa ta iya saba Allah, ya taka ya je yayi aikin sabo, yana ganin ba komai ba ne, ba zai komai ne. To haddisu akhbara, za ta ba da labari. Rannan wani dan gidan wani Allah lokaci kaza yar kaza ya ta gidan rawa, lokaci kaza yar kaza ya ta gidan kaza, lokaci kaza yar kaza yayi kaza yayi kaza, duka za ta ba Allah labari. Allah ce yawma idin yasduru an-nasu ashtatan, raddan mutane su bubbugo za su taso ashtatan, jama'a jama'a. A ran kiyama ba ta yaɗe bace, haka za a taho a tare, kowa jama'a jama'a. Annabi Nuhu ga mutanensa, kowa ga mutanensa, an taho ina za a je? Li yurau a'malahu, kowa dan ya je ya ga abin da ya aikata. Kowa zai je ya ga abin da ya aikata kuru da muzu. Kowa zai ɗauko abin da ya aikata. In haram ka ci zaka ɗauko ta, ko me kai wallahi ran nan sai ka zo da shi gaban Allah. Ko me ka aikata ran nan zaka ɗauko shi da laihinka da zanihinka. Wani zai ɗauko mota, ya saci mota, barawo ne. Wani zai ɗauko inji, ya saci inji. Wani zai ɗauko gida, ya saci gida. Wani inda magarin ya sai da muku ya ga karaka ya zalunci, sai ya ɗauko na karaka aka wallahi ya je ga su gaban Allah. Duk abin da ka sata ran kiyama zaka ɗauko shi aka ba mai kawa maka. Ba dan tayi, haka kowa zai ɗauko, ga aikin ga na zanihi, ga aikin na lada in kai, kuma ga sabon Allah da kai, ga tuwatuwa da kai, ga zalunci da kai, ga haram da kaci, duk zaka ɗauko su a gaban Allah. Yasa barawo ya shiga uku, moto no kasa ta, duk zaka yi su gaban Allah. Zaka rungumo su aka, in motuna biyu kasa ta zaka ɗauko su aka hada, ka je gaban Allah da su. In mai kasa ta, na rantsi da Allah sai ka je shi gaban Allah, kayi bayani, kai zaka ɗauko kuma kai yi bayani inda ka ɗauko, kuma ka wa Allah bayanin sato shi kai. Hikima ta Allah kenan.
Ba wanda zai saka kai, zaka taho da abin rigi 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 ka ɗauko gaban Allah. To shi sa wallahi da ji tsoron Allah, kada ka kana zalunci, ka ci kuɗin mutane, ka ci kuɗin mutane, ka zalunci wane, ka ci haƙin wane, kana ganin an tahi an sha, wallahi ba a sha ba. Inna rabbaka labil mirsad.
إن ربك لبالمرصاد.
Allah yana can madakata, yana jiran kowa, yana can madakata jiran kowa ke zai kai kanshi. Shi ya ce wala tasabanna
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
ولا تحسبن Inna ma yu'akhiruhum.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya ce wala tasabanna Allah ghafilan, kar kai tunanin Allah ya rabkana ya mance, amma ya'maluhu zalimun, game da abin da azzalimin suka aikata. Allah ya ce a wala na sane, innama yu'akhiruhum, Allah ya jinkirta musu ne liyaumin, dan wata rana, tashkhasu fihi al-absar, idanu za su yi ta kwalla, za su yi ta kuka, za su zagwanye saboda kuka akan abin da suka aikata. Yasa ga mutum yana zalunci, Allah ya ƙyale shi yayi. Kar kai tunanin ya ci banza, wallahi bai ci banza ba. Kar kai tunanin a ofishinka an baka dama ka ci kuɗin mutane, ka zalunci mutane, wai ka ci banza, wallahi baka ci banza ba. Za ka gama hisabin ka nan, la'alla a kama ka a kotu ana shari'a da kai, kuma kafin ka tai gaban Allah a sake ta. Dan duk wani shari'a da ka sani akai a duniya sai an sake ta gaban Allah. Babu wani shari'a da za a yi a nan duniya, wallahi gobe kiyama sai an sake ta. Za a zo da matarka a muku shari'a, ka mata kaza, ka mun kaza, ita ma ta ma kaza, a yi shari'a gaban Allah. A ƙare a zo shari'a da ɗiyanka, a ƙare a zo shari'a da ma'aikatarka, a ƙare a zo a yi shari'a da kuɗinka, a ƙare a zo a yi shari'a da danginka, duk sai an maka shari'a da su. A ƙare a zo a maka shari'a da makwabtanka. Ka diba fa, amma shari'a da matarka in ka huce lahiya lau, a zo ga uwayenka in ka huce lahiya lau, a zo ga danginka in ka huce lahiya lau, a zo ga ma'aikatarka in ka huce lahiya lau, a zo ga makwabtanka. Haka za a maka shari'a ɗaya bayan ɗaya. Kar ka ce an yi ta a duniya, wallahi sai an saki, wallahi sai an maimaita ta gaban Allah. Kisa idan kika yi ƙarya wai saboda kina ganin kin sha, gobe kiyama za ki yi bayani, za a sake wannan shari'a ta ƙarya gaban Allah. Kuma shi Allah ga babu abin da ake shafa cin hanci, ba cin hanci, ba kaza, ba kai ne na aiku sallah kake yi, Allah ba ruwan shi. Allah ya ce wallahi duk wanda ya zalunci wani, wallahi sai ya zo da shi. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka
ولا يظلم ربك أحدا.
Wallahi duk zaluncin da kai, duk abin da kai, Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran, zaka gan shi azba gaban Allah. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluntar kowa. Allah ba ruwan shi da wai daga kana sallah, a haƙƙin wani Allah bai yayewa, haƙƙin wani Allah bai yayewa. Shi sa manzo Allah ya ce wa sahabbai, atadaruna manil muflis, kun san wane ne matsiyaci talaka? Sai ce annabi mun sani, man la mala la wala dirham la, mutumin da bashi da kuɗi, bai mallaki ko taro ba, ai shine talaka, shine matsiyaci. Annabi ce kalla, a ba haka abin yake ba. Al muflis shine fallasashe, talaka, matsiyaci, shine wanda zo kiyama bi salatin wa saumin wa zakatin wa sadaqatin, zai zo kiyama da sallah da azumi da zakka da sadaka. Zai zo da ayyuka alkhairi, sallolin nashi ma daidai suke, azumin shi ma daidai ne, zakkar shi ma daidai ce, sadakar shi ma daidai ce, yayi umara, yayi aikin haji, duk an karɓa. Allah ya karɓa wannan, alhamdulillah, duk an karɓa. Amma matsalar shatama hada wa akala mala hada wa ya'khudhu hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi, sai dai kash, ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya yi gulmar wane, ya yi da wane, ya ci haƙƙin wane, ya rannan ya zagi wane, rannan a fada an yi gulmar wane da shi, rannan a fada an yi annabimancin wane da shi, rannan ya je yawa wane sharri, rannan yawa wane ƙarya. Ya khudha haza min hasanatihi, a kira wa'annan da ka musu ƙarya, a ɗauki ladanka a biya su. A kira wanda ka zalunta, a ɗauki ladanka a biya su. A kira wanda ka cuta, a ɗauki ladanka a ba su. A kira wanda ka yi giba, a ɗauki ladanka a ba su. A kira wanda ka yi annabimancin su, a ɗauki ladanka a ba su. Wa ya'khudhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, sai an kai ladanka ya ƙare, yanzu na zaka wuta baka tsira ba. Sai wani ya zo gaban Allah ya ce Allah, Ni ma ran nan yayi gibata, ni ma ran nan ya shiga haƙina, ni ma ran nan ya zalunce ni, ni ma ran nan ya mun kaza. Allah ce to Allah shi ya kare. Yanzu sai a dinga ɗauko zunubin wanda ya zalunta ana dora mishi, ana ɗauko zunubin su ana dora mishi, sai an biya kowa. Shi sa annabi ce la tu'addunnal huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi lamu tawkidi, da sanar kiyama za a mai da haƙoƙi da kuka zalunta yawmal qiyamah, tar al-qiyama. Annabi ce ku za ku ji, kar ku ɗauka al'amarin wasa ne. Annabi ce hatta yuqada lishatil jalha'i min ashatil qarna. Wallahi akuya ko tumkiya mara ƙaho da aka tunguza a nan duniya, ran kiyama Allah bai yahi ba. Sai an zo an kawo wannan akuyar da ta tunguji mara ƙaho, Allah ya sa mata ƙaho tarama. Kadiba akuya fa, wannan dabbobi na gidanka da suke tunguza juna, ran kiyama su ma an yi hisabi, sai an sa ma ɗaya ƙaho ta rama abin da ɗaya ta mata, sai a ce su koma ƙasa. Ina ga kai, ina ga kai, in har dabbobi da suka zalunci junansu, ran kiyama Allah zai tayar da su, an riga an tuna mun suwa, amma Allah sai ya sake hada su a rama zaluncin da dabba ta wa dabba. Kuda ya zalunci kuda, a hada su su rama. Akuya ta zalunci akuya, a hada su rama. Tinkiya ta zalunci tinkiya, a hada su rama. Kai kaifa ka zalunci mutane ka sha? Wala ba za ka sha ba. Duk sallarka, duk azuminka, duk umarka, duk sadakarka, duk aikin hajjinka, wallahi in dai ka tahi da haƙƙin wani, Allah Allah sai ka rama. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai ya zo gargara, ya ce a tara sahabbai. Aka tara sahabbai, annabi ya ce to ina wanda Muhammadu ji tawalu na manzo Allah ya zalunce shi, ya faɗi a biya shi. Ina wanda annabi ya bige shi, ya zo ya rama ga bayan manzo Allah. Wani sahabi sai ya meki ya ce manzo Allah, wata rana a gurin yaki baka gani ba ka dan bige ni a baya. Annabi sai ya ce to a kira shi a bashi bulala ya rama. Okashatu, Okasha kenan, sahabi da manzo Allah. Ashe shi yayi haka ne saboda ya samu damar ganin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai kadiba sahabbai suna kallon iko ala to Okasha da muke gani, Okasha dai saboda rashin imani kace zaka rama bugun da manzo Allah ya maka. Kowa na ganin iko Allah. Ashe Okasha akwai niyyarsa. Okasha zo da aka bashi bulala, ya zo ya buɗe bayan manzon Allah, sai ya sumbaci ba manzon yana kuka, sai aka ɗauke shi. Yace wallahi ya haka ne saboda ya samu damar ganin bayan manzon Allah ya sumbace shi. Kaji sahabbai, in har manzon Allah ya kusa mutuwa zai ce wa sahabbai ina wanda ya ci haƙƙin shi ya biya shi. Kai manzon Allah fa diba fa, ina ga kai, ina ga kai ka ci haƙƙin mutane ka sha kalau, ka sha kalau, wala ba za ka sha ba. To ina yanzu ina muke a rayuwa? Kadiba idan mun zauna a fada gulma wasu muke, ai yayi kaza, wallahi in biya maka ba, na rantse da Allah sai mun biya. Wallahi sai ka biya shi, wallahi sai ka biya shi. Makwabci da makwabta, ka sa kiɗa, kun sa waƙa a unguwa, kuna cutar da makwabta, wallahi in ba su yaye maka ba gobe kiyama duk sai an biya su. Kar ka ɗauka ai ƙaramin abu ne, wallahi ba ƙaramin abu ne. Kun shiga bis, kuna cikin bulaguro, ka ɗauko sigari ka busa, ka cutar da mutane da warinta, na rantse da Allah in ba yaye maka suka yi ba, wallahi gobe kiyama sai an biya su. Kaji shi yasa Imamu Shafi'i ya ce inda zai yi gulma da uwar shi zai gulma. Aka ce uwar ka ci ƙwarai kwa, ya ce ai zai yi bakin ciki ra kiyama yayi gulmar wani, yana ji yana kallo a ɗauko ranar shi a bashi, ai gwara ya gulma uwar shi, gwara ta ɗauko a bata ma ko ba komai ta yi naƙuda ko. To kadiba ya muke a yanzu, bakunan ba su da birki. Ka je kana hudin ƙarya akan wani kuma ka san ƙarya kake yi. In bai yaye maka ba zaka ya zaka laihin shi kadai a gaban Allah zaka yi shi. Kuma Allah ba zai yaye ba, bari ganin kai aiki alheri, wallahi aikin da kawa Allah daban, zalunci da kawa mutane daban, kuma shi Allah ne ya tsara haka. Yasa Allah a hadisul qudsi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu lahu bainakum muharraman fala tuzalim, kar ku zalunci. Allah ya ce na haramta zalunci, ni ba na zalunci. Allah ya ce to saboda haka kar kuma ku zalunci. Wallahi kada gani kai musulmi ne ko kirista ka tuta sai an biya shi. Kaga arne ko arne fa, Ko Krista kaga arne ne ka shiga haƙƙin shi, wallahi sai an biya shi. To kadiba yanda muke yanzu a haƙƙin maƙwabtaka. Nawa muke hudda haƙƙin maƙwabtaka? Makwabcinka da makwabcinka yana da haƙƙi. Makwabci ba na gida ba, akwai makwabcinka a shago, ka fita da haƙƙin shi. Akwai makwabcinka a balaguro, ga bis ta zauna, ga kujera ta, ga kujera ka, na zama makwabcinka. Makwabcinka a kasuwa, makwabcinka a gurin hira, makwabcinka a gida, makwabcinka a gurin balo, makwabcinka a sport, duk makwabci ne. Yaya kawo ta haƙƙin shi? Annabi ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu me saywarisuhu. Yace malaika Jibrilu bai gushe ba, kullu yana mun wasiya makwabci, kauta da haƙƙin makwabci. Wallahi annabi ya ce hatta zanantu annahu, sai da na yi zaton cewa saywarisuhu, idan makwabci ya mutu, makwabcin shi na da gado kamar yadda ɗan shi ke da gado a kan shi. Ana zaune gurin fadan manzon Allah, aka wuce wata gawa ta wata mata, sai aka mata shaida alheri, aka ce innaha sa'ima, kai wannan mace akwai azumi. Annabi ya shiru ya ƙyale su yana cin su. Innaha qawwama, wannan mata akwai qiyamul layli, ba ruwanta wallahi. Innaha kaza, wannan mata akwai sadaka, duk unguwan ma mai sadaka ta. Annabi ya shiru na jin su. Sai wani sahabi ya ce a'a, sai dai matsalar ta kawai tu'zi jiranaha, tana cutar da makwabtanta. Annabi na kishin gida haka, wallahi sai da shi zauna ta la khaira fiha hiya finnar, batta da alheri, yar wuta ce. Sahabai abin ya buga musu hankali, ya an ce tana sallah, tana sadaka, tana azumi, halinta mai kyau ne, wallahi lau take gaban Allah, amma an ce tana cutar da makwabtanta. Annabi ce wallahi tana wuta, tana wuta, tana wuta. Kadi ba sallarta da azuminta bai tsirta da ita kan haƙƙin maƙwabtaka ba. Sallarta da azuminta da mu'amalarta mai kyau, ita ba ruwanta ko ya ta da haƙƙin wani, an ƙare wuta zata. Annabi ce la khaira fiha, batta da alheri, yar wuta ce. Shi annabi ya ce wala yadkhulul jannata, ba zai taba shiga aljanna ba, man la ya'manu jarahu bawa'iqahu, mutumin da makwabcin shi bai aminta da shi ba, ma'ana yana cutar da makwabcin shi, wannan mutum ba zai shiga aljanna ba. To wala ba cutar makwabci ba, duk wanda ka cuta sai an biya shi. Mai unguwa kake sai an tambaye ka, kai uba kake a diyanka, wallahi sai an tambaye ka, an maka hisabi. In ka cutar da ɗanka sai ka wa Allah bayani. Annabi ya ce ittaqullaha wa adilu fi auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin mai diyanku. Ina ga wanda zai zani tsakanin matansa, ka kai nama can, ka kai kuma tuwo can, ka kai can kaza, ka kai can kaza, ka kai can kaza, ka kai can kaza, saboda zalunci gobe kiyama za a hudda ma wancan haƙƙi. Kasa a kullum ɗan adam ka riƙa lissahi kai a shiga haƙƙinka da ka shiga haƙƙin wani. Wallahi ko canji zai gama ka da mutum, gwara kai ka bar me da shi ya biyo ka kamanci. Ka diba girman bashi, girman haƙƙin wani. Allah ya saukar da aya guda ta fi kowace aya tsawo akan bashi. Da nuna maka haƙƙin wani, wallahi Allah ba zai yi ba. Shi haƙƙin wani fa Allah ba zai ma shigo cikin lamarin ba, Allah ba ruwa ne. Shi sa Allah ya kawo aya guda yana bayanin ga yanda ya kamata a yi bashi dan kalkuwa ta haƙƙin wani. Kai a farkon musulunci idan aka kawo gawa sai annabi ya tambaya har fi hadainun, akwai bashi a kashi na mutane? Sai ce eh, ta salula akhukum. Annabi ta kuwa dan wanka salli ba zai mai sallah ba, sai an biya mai annabi mai sallah, dan a nuna maka wallahi haƙƙin wani wallahi Allah ba zai yahi ba. Amma yanzu mun kai rayuwar da wani na ganin bashi ma ganima ce. Mutum zo ɗarɗar ya ramci kuɗin gurinka, amma wallahi sai kana bin shi kana gama shi da Allah zai biya ka. Kuɗin ka ne ya ramta, amma haƙƙin ka ne. Wai mun kai matsayin da mutane bisa tsoron Allah, ba su san me haƙƙin wani ba. Ka ci bashin wani gani ya ci banza, har a ce mai Allah ya ce yau muke jinta an cinye. Haka wa muke a rayuwar mu yanzu, wa muke an cinye kuma yana dariya. Kai malam, ka san me an cinye kuwa? Haƙƙin wani ka ce ka cinye, ka ta ina da shi to ina za ka da shi? Kuma ko an jima ka zo sallah a ɗauka a bashi, wallahi sai ka biya shi. Allah sai ka biya shi. In baka biya wannan bashin a duniya ba, a gobe kiyama za ka biya da lada. Za a biya shi da sallarka, za a biya shi da azuminka, za a biya shi da sadakarka, za a biya shi da aikin alkhairinka. Amma wata irin rayuwa ce muke ka ci bashin mutum sai yana gama ka da Allah, yana lallashin ka ka biya shi. Saboda ba mu san haƙƙin wani ba, muna ganin banza kawai ka ci banza. Mutum ya zalunce ka ya ce an ci banza, ka ta gidan wanda zaka tai. Haka muke rayuwa fa. Mutum ka ta gidan wanda zaka tai, ka tahi an cinye maka. Yin ƙarhi da zalunci wallahi ba a cinye ba, wallahi ba a cinye ba. Gobe kiyama wallahi sai zo da shi. Ko ka ba ke ba sallah mutumin kuwa Allah kai ko mala'iku ke tara kana ba su salawat.
Ka tayi da haƙƙin wani, na rantsi da Allah sai ka biya shi. Ba magana wani kai mai imani ba ne, a haƙƙin wani wallahi sai ka biya, kowaye shi kuma. Kar ka ɗauka ƙaramin mutum ne dan kai ƙarfi, wallahi sai ka biya shi. Ɗanka ne, sai ka biya shi. Matarka ce, sai ka biya shi. Dan uwanka ne, wallahi sai ka biya shi. Kar ka ce ai c'est mon frère, dan uwa ne, na ci banza an cinye. Wallahi ba a cinye ba, in dai ba yayi maka yi ba, zaka zo gobe kiyama karama. Da haka shi Allah yake cewa liyurau a'malahum, kowa zai ga aikin da yayi. Wallahi duk abin da kuka aikata kowa zai je gan shi a gaban Allah. Sai Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata aikin alkhairi, khairan mithqala dharratin, daidai da ƙwayar zarra na alheri, yarahu, zaka gan shi. Allah duk abin da kuka aikata yana rubuce, an sajjala. Shi yasa Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu, babu abin da zaka furta na magana, zagi ne, ashariya ce, magana ce, sallah ce, azumi ne, istighfari ne, azkar ne, illa ladayhi raqibun wa atid. Akwai wasu mala'iku guda biyu, raqib da atid, suna rubuta aikinka da kai na alheri. Na hannun dama duk abin da kai na alheri na rubutawa, na hannun hagu duk abin da kai na sharri mai na rubutawa. Amma ji tausayin Allah akan bayinsa, idan kai aiki alheri sai ce wa mala'ika ayi maza maza a rubuta mishi, idan kai sharri sai ta dakata kwana 3 ko ya tuba. Amma haka ba zai shi wutawa kadi ba fa tausayin Allah. In kai aikin alheri a ce maza maza a gaggauta a rubuta maka, amma in kai sabo mala'ikan dakata maka yake kwana 3 ka tuba. Muna tuba da yanzu? Addu'an mu roƙo ne, addu'a tuba ga Allah ba mu da ita. Har limaman mu tana kanutu, ka ji addu'a tara duniya ce ruka. Ina ga lahi ka mutu, ina ga abin da muke aikata wa Allah, mu nema mu tuba mana. Ai wannan tuba in ba mu ni ba, wallahi ba za mu samu alheri da muke so ba. Shi sa nake ganin baba da ka riƙa roƙa Allah arziki, ka riƙa roƙa Allah bukatunka, nema yayi maka zinihinka. La'alla zinihi guda, kaga zinihi ƙwaya ɗaya, wallahi ya toshe maka alheri dubu. Zinihi ɗaya ka aikata sai ya toshe maka alheri dubu, zinihi ɗaya. Ina ga mutumin da ya daga hannu yake ce ya rab, ya rab, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu la. An amsa mishi? Shiru. Da haka ku duba kanku tukwana, ku gyara. In kun gyara Allah sai a amsa. Amma ya muna wa Allah laifi, kana wa Allah laifi, kuma kana daga hannu ya amsa maka, ta yaya? Ta yaya? Ai Allah, annabi ya ce ta'arraf ala Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah in kuna cikin yalwa, sai tana da kun shiga tsanani. Kana cikin yalwa ka gode wa Allah. Amma yau mun kai da mutum a cikin ni'ima gani yake ma dubara shi ce, iya kasuwancin shi ne, amma ya shiga bala yana to Allah ne aiko. Ba wanda ya samu kuɗi da ce Allah ne aiko, wallahi baka ji. Baka ji mutum ya samu kuɗi da ce Allah ne aiko. Mutum ya sayi mota yana ce ana wani kai gida, ina a'a Allah ne wallahi yayi. Ina ai mun jima muna aiki ne ai. Haka ya baka shi ba. Amma in bala'i ne ya fada gidan, me zai ce? Kadi ba fa. Yasa Allah yake cewa innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Idza massahu sharru.
إذا مسه الشر جزوعا.
Wa idza massahu alkhairu fa.
وإذا مسه الخير منوعا.
Allah ya ce innal insana, kaga da adam, khuliqa halu, mutun ne halu, kasan me halu, me raki jaje. Kwanan ka 40 lahiyar kalwar nan ciwon kai ya kama ka. Ko da baka da fara da bala'i, kowa ya gane ran da ciwon kai. Wai saboda ran Allah ya taka so ɗaya shine halu raki. Iza massahu sharru jazua, idan sharri ya same shi sai ta faɗi. Allah ya ne dan jika 10, sai kun ji waya da jika 10, amma ranar ya samu jika 100 ya shiru. Ba za ku ji ba, wala ba za ku ji ba. Kuna cikin hira ma ya ce ayya ai wannan ba imani, a lahiya wane na ha ku dai ku bari jika ta 10 ne da har ba samu ba. Wai da bala'i an gane yayi asara. Amma wallahi da ya samu jika 100 shiru, sai dai ku shi ba ya kewaye ana wani yana ina dawowa ta hike ne yana cikin ni'ima. Wa idza masahu alkhairu manu'an, in alheri ya same shi shiru. Shi sa wata ranar Abubakar na Siddiq radiyallahu anhu, ciwon haƙori kama Abubakar na bala'i, har ta kai ga Abubakar yana suma bai iya huta sallah.
Kwana ɗaya ba ga Abubakar ba, kwana biyu ba ga Abubakar ba, kwana uku Annabi ta kai mata zo gida Abubakar lahiya, kwana uku bai nan. Aka tayi aka tara Abubakar ya hannun Allah, fuska ta kumbura, ciwon haƙori. Annabi ce, me yasa baka babu labari ba? Kasim Abubakar Siddiq ya ce, da ya bani labari, ya bani lahiya, ya bani ni'ima, ai ban je na kai kukan shi ba. Kuma ya jarace ni kwana uku yana kai shi zuwa gaban shi, ai ba na kai kukan Allah ba. To haka muke yanzu, kukan Allah muke yawan kaiwa, ba ma faɗin alherin Allah. Alherin da Allah mana mun yi baki mun sho, amma yau Allah ya ɗora mana wani bala'i, shikenan an samu bala'i, sai kowa ya ji an shiga kaza. A kun manta to ni'imar da kuke ciki a da kayan wannan ranar, ai sai ku gode wa Allah. Yau da Allah ya jarata ku so ɗaya, ai sai ku shiru ku gode masa. Amma tauhidin mu sai a kaddara, amma alheri babu tauhidi. Ya kai masu kuma tawanga tauhidi, idan ka samu alheri, mota, wani kai mota, i wala kuna ga abin da Allah ya yi. Karka ce ha ai wannan ai kaɗan ce ka gani ma ko su bi a gida. A'a, kar ka yi fariya, la tafra. Wallahi fariya tana rusa ɗan adam. Ka dibi Qaruna, mai rusa Qaruna? Allah ce inna Qaruna kana min qawmi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة.
إذ قال له قومه لا تفرح.
إذ قال له قومه لا تفرح.
إن الله لا يحب الفرحين.
إن الله لا يحب الفرحين.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
ولا تنس نصيبك من الدنيا.
ولا تنس نصيبك من الدنيا.
وأحسن كما أحسن الله إليك.
وأحسن كما أحسن الله إليك.
ولا تبغ الفساد في الأرض.
ولا تبغ الفساد في الأرض.
إن الله لا يحب.
إن الله لا يحب المفسدين.
Yayi dagawa, qala inna ma utituhu ala ilmin indi.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Asbuka. Kaga Qaruna fa Allah inna kana Qaruna qala min qawmi wasbugha alaihim. Qaruna daga cikin mutanen Annabi Musa sai fajirci ya bijire musu. Wa atainahu min al-kunuzi, Allah dai sai muka bashi kanz. Ku tsaya, akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin arziqu da alkanzu. Shi alkanz, mutumin da Allah bashi taska garin kuɗi, malam, ba miliyan 100 ba, ana magana kuɗi garinsa mara gashin dimciya, mana kanzu kenan, shine kanzu na kuɗi wanda kawai akwai su gari a ƙasa. Shi kuma rizku arziki ne, arzikin lahiya arziki ne, arzikin jin daɗi arziki ne, arzikin kuɗi arziki ne. Ɗan miliyan 500 arziki gare ka, ba kanzu ba. To amma shi Karuna fa, Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi, ba ɗaya ba, ba kanzu ba, ba atina minal kanzi ba, kunuzi. Ita za gane girman abin. Allah ce ma inna mafatihahu la tanu bil usba. Karuna magazan gare shi na kuɗaɗe, na arziki. To kileluwa ba kuɗin ba, kaji wannan Qur'ani, kileluwan da aka rihe magazan din wannan, kun gwana ai kileluwa ne na moto da na gida ga su ya tsaɗe ma ta ɗauke su ko bawan Allah. To amma shi Karuna kileluwa na guraren da aka ajiye arzikinsa, ba arzikin ba, kileluwa ƙato 40 ne ke ɗauko kileluwan shi. Al'usba a nan malamai suka faɗa mafi yawa shi ne mutum 40 su ne usba, kattai 40. In za a ɗauko kileluwan magaban shi an tara kamar kattai 40 za su ɗauko kileluwa ɗin. Ƙaramin arziki ne. To amma ka tsaya ka ga ikon Allah. Iz qalahu qaumu la tafrah, herik alfari yana ɗagawa. Suka ce kalka wa Allah fariya, kalkai wa badaga fi ma ataka Allahu daral akhirah. Allah ya baka kuɗi Karuna, kar ka mance lahirar ka bana, ka je ka bi Annabi Musa, ka taimaki addinin ka, ka gina kaza, ka gina kaza. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, har wayo kar ka mance rabanka a duniya. Ku san me ya ce mutumin da suka mai wa'azi? Yace qala kai ku tsaya ku dakata, innama utituhu ala ilmin indi. Yace ai ku tsaya ku ta wani hayaniya wai in nemi lahira wannan ko da ko ban da yawa da shi. Suka ce a'a, kai wane ka bani ka taimake ni, a'a ba uban da ya taimake a cikin ku, to ku tsaya, utituhu ala ilmin indi. Ai ni sanin economy na ne Allah ya bani kuɗi, saboda ina da ilimin economic, ilimi na sanin tattalin arziki ne. Maye ne ni, na san iya kasuwa, iya kasuwanci na ne ya bani wannan kuɗin. Kaji abin da ya faɗa.
Allah ya ce to ai kasan ka yazo. Sai fa khasafna bihi wa bidari al-ard.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah.
فما كان له من فئة ينصرونه ينصرونه من دون الله.
Min dunillah. Hasbuka. Wallahi abin da ya wadi kawai ilmu inna ma utitu ala ilmin indi. Kawai wannan kuɗin sanin iya ni na iya kasuwa kusan. To ilimi na akan sanin kasuwanci shine ya hore ma wannan kuɗin kuke gani. Kar uban da ya ƙara samun baki a dukiyarta. Haka ya faɗi. Kuma har yau akwai masu kuɗin da suke faɗa haka. A mai wa zai ce ka ko ban da ban dala. Ya manta da Allah. To haka Karuna yayi. Allah sai kai sai ce fa khasafna bihi wa bidari al-ard. Allah sai ce aka gigibo ƙasa haka. Kai aka yi haka. Ya ke juyo waina. Bai wannan tana juyo waina. Ai ta sa wannan koshe ta shege ta bubbugo ta ko? To fa khasafna bihi, da inda arzikin nashi yake da shi din, fa khasafna bihi, kamar waina a cikin tanda. Allah ya taimaka mishi haka da wa bidari al-ard, da gidajen shi da suke ƙasa, sai aka juye shi. Har yau na cikin ƙasa na tahiya. Har yau ina can ƙasa, bai kai ƙasan ka ba. To ka diba wa alfahari wa Allah, shi sa babu abin da ke rusu irin alfahari. Wallahi kar ka yarda kai fariya. Kar ka yarda Allah ya baka kuɗi ko arziki ka ce a iya kuɗin ka ne, ai mun jima muna nema, ai wannan mu din wasa ne. A a sayo Allah. Wana kama kai wannan gidan ka ci hankai wannan gidan, ai ba gama wancan gidan babban ba. A a wallahi kana ganin Allah ne ya taimaka maka yi. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum
نحن قصمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
fil hayati dunya. Allah ce wa ahum suna suke raba yaqsimuna rahmat rabbik. Dama arzikin da rahmar Allah suna dabara sai suka ba kansu. Ya ce wala ƙarya ne. Nahnu mu su Allah qasamna bainahum ma'ishatahum. Mu ne muka raba arzikin ai muka ba da. Da haka shi arzikin biyadillahi ne yarzuqu man yasha'u ne bighairi hisab, ya ga dama shi yake badawa. Kar ka yi hariya in ka ga kana da kuɗi, Allah ne ya ga dama ya baka. Ka gane ko ba dabara ka bace. In ka ta dabara ka ce, akwai wanda wallahi ya yi ka iya dabara da wayo, kuma wallahi bai da kuɗi irin naka. Haka ne ko baka ba ne? In ka ta iya kasuwa ne, akwai wanda tun ka ahe ka yake kasuwa. Na yarda da Allah, ka je ka su dole ka gani. Akwai wanda suna nan da su aka kawo kasuwar dole, amma har yanzu nan shagon shi babu kan miliyan 1. Amma akwai wanda shekaran jiya ya fara shagon shi ya tara na miliyan 100. Haka ne ko baka ba ne ba? Nan za ka gane ba iya kasuwanci ba ne. Akwai wanda wala da dubara da sanin juya kargota kuma gum wallahi ya yi ka, amma Allah bai bashi ba. Ka gan shi yana da mathematics ta bala'i, kuɗi ya iya lissa, shege scientific ne, ya kware, amma wala bai da kodala sai da lissa haka iya san Allah ba shi. Daga shi Allah ke rabawa. Kal kai fariya in Allah baka la, kal kai fariya, alhamdulillah. In Allah baka kuɗi, ka fara yaba ma Allah, wannan ai Allah ne ya yi mana, Allah ne ya taimake mu. In ba dan Allah ya mana kaza ba, ai da mun kaza. In ba dan kaza ba, ai rahamar Allah ce. Kal kai fariya. In kai haka to wala arzikin ka zai dore. Amma kun ga me yin alfahari a dukiya, me yin alfahari a ilimi, yana ai mu kaza ne, to wala ku lissafa mishi rana. In Allah ya yarda, ni nake ga maka sai kai kasa. Saboda haka Allah ya ce misqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ka aiki alheri dan kadan ne, wallahi zaka tara shi gaban Allah. Ana ce a taimaki addinin Allah, ka taimaka kanka kawa. Kada ga liman da karin tsawai ya gode maka, wala ba liman ba ya gode maka ba, Allah kawa ba liman ba. Ka sa akwai masu wannan tunanin in ya zo wa masallaci wani abu so yake ya kuma da masallaci sun tara shi gida sun mai godiya. Da in ba sun mai godiya ba zai sake yi ba. Allah da ranka ba san me ake alkhairi. Ai ba su kawa ba. Mai jira ma ai an gode mishi ba da Allah bai. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Za su ce innama nut'imukum liwajhi llah, ai mu mun ba ku ne dan Allah. Duk mu daga wai ya ba da abu ya jira he ka je ka mai godiya. Har ga mutum ga mai ta wai ba baka saƙon ba, wai shi abin da yake ba bai ga ka gode mishi ba. Haka muke rayuwa mu yanzu. Masu kuɗi su suke a riƙa musu fadanci. Mai cin kuɗin mai kuɗi shine dan fada mawaƙi, wanda zai ziga shi, he mai maula wanda zai gidan shi ya ba shi ya faɗi abin da bai ce yayi. Su suke ce masu kuɗi, masu kuɗin mu. Masu yin dan Allah ba sa badawa. Ba masu yin dan Allah ƴan kaɗan akwai su, amma wala ƴan kaɗan ne. Mutum yayi abu addini yawa wasu ke an yi komiti an ji a shi gida mai godiya. Wa kawa? Allah kawa. Nut'imukum liwajhillah Mun yi dan Allah ne. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba ma neman godiya a wajen ku ko kuma sakamako, ba ma nema. Wannan ɗabi'a sai Laraba suna da ita. Ranan na ga wani abu ya bani al'ajabi, har yau abin tsaya yake a kaina. Mu daga harami na ga wani a cikin Utayr. Utayr wani babban malami a Saudiya, kuɗi gare shi. Shi yake ba da kuɗin da kanshi a kowa harami. Wallahi in ya baka kuɗin ko sai ya ma godiya, sun bace kai, sun bace kai, rungume ka. Yace na gode. Shi da kanshi Utayr. Wani hamshaki mai kuɗi na Saudiya. To dai abin da na ga mun zo daga harami, mutum ya ba mu riyal kusa 200. Ya sumbace mu, ya mana kiss, ya rungume mu, ce to me da makwabta. In a nan ne ina ai goga yana can gida. Ya turo yara su raba muku kawai. Kuma yana ji da ku je ku masa godiya. Ku yi komiti.
Zan sa ku layi da bulala.
Lalla ya kuyi layi ba. Amma shi da kan shi wato na badawa, yana sumbatar kana nagode. Kai ka amsa an gode. Kai ka amsa ana an gode. Ka duba, saboda wannan akwai alamari dan Allah kenan. Ya nuna shi ka taimake shi ba ka amsa. Kuma wallahi wanda ya amsa da kar ka taimakon ka yi. In da ka ya taimake ka, in bai amsa ba ka samu ladan. Eh?
Ka samu.
Ka taimake ka. Ashe ka ba da a karɓa, kai aka taimaka in reality ba, a gaskiya kai ne za ka yi godiya ba a maka ba. Dan da ka mishi dan waƙa me? Shi kuma Allah ya gani ko bai gani ba? Za ka je ya biya ka ko ba za ka je ba? A to biki jira kuma wani an sha gode maka ya maka kai dan Allah ai shikenan. Amma wani rashin gode masa yana karye mishi ƙarfin gwiwa bayya abu. Yana ginin masallaci yana kaza, saboda ba a mai godiya sai ga ya kame hannun shi bai yi. Me yasa yawan kai ka musu ma kawai to ba san ma ana yi. A'a, kai dai ba Allah ya san kana yi ba. Wallahi shikenan. Khairan yarahu, in dan kadan kai Allah ya gani. Allah ya gani. Allah ya ce babu abin da za ku aikata muna ganin shi. La saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dan kadan ne babba ne sai Allah ya tattala shi. Allah bai mance shi. Wallahi zaka ta kiyama wata sadakar ma kai ka mance, Allah ya tuna maka ce ai ka ba da ta. Muna tare da ita. Allah baya mancewa. Da haka khairan yarahu, kar mu rena aikin alheri. An zo neman taimako gurinka, 10 gare ka ce aka kadago. Eh, ba lai kai ba, sai ka kadago. Ka saka ranka aljihu, kai daidai, ka ba da. Amma ba ana neman taimako baka kame kana su kallon su Alhaji wani su ba da. Kai fa su kada suke neman aljanna, su kada suke nema gurin Allah, kai baka nema a gurin Allah. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku nemi tsari daga wuta ko daga tsagin dabino ne. Ranar mu yi bayani akan haka. Haka mu ba da khairan yarahu. Allah sai ce man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Haka nan duk wanda ya aikata aikin sharri dan kadan, wallahi sai ka shi a gaban Allah. Bai gogewa. Dan kadan. Shi yasa ma Allah yake cewa idan aka ba mutum aikin shi na sharri zai ce mali hadal kitab.
وقالوا ما لهذا الكتاب لا
Wa الkitab.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
La yughadiru saghiratan wala kabiratan ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Za a ba mujrimi littahinsa a hannun hagun da ce mali hadal kitab. Wannan wani littahi ne. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bai mance babban aiki da ƙaramin aiki, komai gashi a sama. Kuru da mu zaka ga abin da ka aikata. Dan zagi da kai na shekaran jiya ɗabi sai ka gashi a gurin. Ba manta shi ba wallahi, yana na a rubuce. Duk abin da kai na shari an rubuta, ba manta shi ba. Illa ahsaha, an girdige wannan irin littafi ne. Zaka gashi a gaban Allah. Shi sa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ka ta aiki na sharri dan kadan, wallahi zaka je ka tadda aikin nan yana nan yanda yake.
Na'am.
Sai dai in ka tuba, in ka tuba ne kuma yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, sai Allah ya mai gurbin da alkhairi.
Hasanat.
Amma ma da baka tuba, wallahi ba sa ma Allah baya ya shafan su. Ba abin da zai wa Allah ya shafe, wai Allah ya mance shi ko ba a gane shi ba ne ko mala'iku suna barci ba su ga kai ba, wallahi ba sa bacci, suna nan suna wa Allah duk aiki dare da rana. Shi yasa wallahi Allah ma ya yabe su a wancan kiramin.
كراما كاتبين.
Ya'lamuna ma tafa'alun.
يعلمون ما تفعلون.
Kiraman katibina, mutane da masu girma, katibina rubutawa suke. Ya'lamuna, suna sanin duk abin da kuke aikata, wallahi sun sani su rubuta.
Raqibun wa atidun bayya bacci, bai gingidi, babu wani abu da yake na mance nan ba rubuta, wallahi su rubuta. Ba abu abin da zai musu ya shafe, ba abin da za a obile shi a mance, wallahi an rubuta. Kai ne za ka yi ka mance, amma su ba sa mancewa, sun rubuta shi. Shi sai dai kana roƙon Allah, ka roƙon Allah ya yi maka zinihin da ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kai daidai da wanda baka san ba kai, dukkan roƙon Allah ya yi maka. Allah ya gafarta mana. Akai wannan sura za mu dakata, gobe za mu taka suratul bayyina insha Allah. Sai mu ce subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambaya tambayar su.